Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. أبايا أنت إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاية من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Shi kamar yadda na hukunta muku cewa su muminai waɗanda suka yi hijira su ne ‘yan uwan muminai waɗanda suka yi hijira su ne za su gaji juna, amma waɗanda ba su yi hijira ba babu gado tsakaninsu da waɗanda suka yi hijira. To nan kuma zan ce muku su kuma kafirai ba'dhum awliya'u ba'd, su kuma kafirai su ne majibintan junansu. Wato a nan ne aka samu hadisin cewa musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba, wanda shi hadisin shine yayi tafsisin yusikumullahu fi auladikum wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kafirai su ne majibinta juna, wato magada juna. Musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba. Amma a wannan aya da muka wuto, musulmi zai gaji musulmi dan uwansa in yayi hijira, amma in bai hijira ba babu gado. Kamun a zo gaba a nuna cewa ulul arham ba'dhum awli ba'dhum fi kitabillah, wanda zai zo nan gaba. Illa taf'aluhu, idan ba ku sa wannan iyaka ba cewa kafiri dan uwan kafiri ne, musulmi dan uwan musulmi ne, musamman musulmin da ya hijira, suka akwai ma gado a tsakaninsu. In dai ba ku yi haka ba, ba ku sa iyaka ba, ta kun fitnatun fil ardi, to lalle fitina za ta faru a ƙasa. Matukan musulmi ba za a gane tsakaninsa da kafiri ba, kafiri ba za a gane tsakaninsa da musulmi ba, to fitina za ta faru. Saboda haka a yanke tsakani. Saboda haka kake ganin Allah da ikon sama, ko da adon kafiri daban da adon musulmi, daga ganin fuskan kafiri in dai ka saba za ka gane fuskan kafiri daban, ba sai an gaya maka ba. Daga ganin fuskan musulmi za ka gane, ba sai an gaya maka ba. Sai dai in hulɗan musulmin ta yi yawa da kafirai, to nan ne za ka ga abin ya ɗan rikitar maka. Babu ma'auliya ba illa taf'aluhu, in dai ba ku yi haka ba, abin da ba ku umarni ɗin nan, illa taf'aluhu, cewa musulmin da ya hijira shine zai gaji musulmi dan uwansa wanda ya hijira, amma wanda ya hijira ba zai gaji wanda bai hijira ba, wanda bai hijira ba zai gaji wanda ya hijira ba. Amma ƴan uwan juna ne in suka nemi taimako a kai musu gudunmawa, amma banda akan mutane kafirai wanda kuke da alƙawari tsakani. To in ba ku yi wanda na umurce kun nan ba, ta kun fitnatun fil ardi, fitina za ta faru kan ƙasa, fasadun da banna kabirun mai girma.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Wato an kasa musulmin hawa uku. Akwai musulmi waɗanda suka yi imani, suka yi hijira na farko. Akwai musulmi waɗanda suka fara musulunta, mutanen Lansaru, Ausu da Khazraju, mutanen farko. Akwai kuma waɗanda suka zo daga baya. Saboda haka an faɗi darajojin waɗancan na farko, as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wanda suka yi riga, suka da rinjaye da rige, to su ne makusata a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. Waɗannan gabaki ɗaya muminai ne na gaskiya, su ma ana yabansu. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, akwai babbar gafara wanda Allah ya ajiye musu a lahira, akwai babban arziki na aljanna wanda Allah ya ajiye musu a lahira. Amma duk da haka ba su kai na farkon ba, domin ayatul hadid tana ce mana, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ba yadda za a yi musulmin farko wanda suka fara musulunta, suka ba da rayukansu, suka sha wahala da Annabi sallallahu alaihi wasallam don ɗaukaka addininsa, ba irin wahalar da ba su sha ba, suka yi jihadi, darajarsu ba za ta yi daidai da waɗanda ba su yi imani ba sai bayan fatu Makkata komi ya zauna lafiya suka musulunta, ba za su yi daidai da waɗancan ba. Amma dukkan su dai Allah ya yi alkawarin aljanna zai ba su, amma na farko ba za su yi daidai da na ƙarshe ba. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallama, Khalid ibn al-Walid ya ɗanta mutuncin ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharatu ɗin nan wanda aka fara yin musuluncin da su. Shi wanda ake magana da shi ma sahabi ne. Annabi ya ɓata rai ya ce, wallahi ku kiyaye mini sahabbaina, wallahi ku kiyaye mini sahabbaina, da ɗayan ku zai ba da dutsen Uhudu ɗin nan, dutsen ya zama zinariya, ɗayan ku ya sadaka da shi, ladan da Allah zai bashi ba zai kai ladan mutane na na farko in sun yi sadaka da mudu ɗaya na sha'ir ba. Ku kiyaye min sahabbaina, ku kiyaye min sahabbaina. Wanda ake magana su ma fa sahabbai ne, amma tsakanin su musulunta su ya kai wajen shekara 17 tsakani. To saboda haka ne aka nuna fifikon tsakanin na farko da na ƙarshe, amma Allah ya ce dukkan su dai Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna, amma wanda aka yi da shi lokacin jihadi, lokacin wahala, lokacin ɓuya, lokacin shan wahala, ba zai daidai da kowa mutumin da ya musulunta bayan an sa fatu Makkata komi ya zauna lafiya, daula ta dawo hannun musulmi, to ba zai daidai da na farkon ba. Amma dukkan su dai suna da darajoji. Shine malamai suka raba a matakinsu. Akwai sahabbai waɗanda suke na farko ne, hijirar farko ma da su aka yi har lokacin Hudaybiya, wato shekara ta 5 zuwa ta 6. To waɗannan su ne as-sabiquna al-awwaluna, su ne na farko. Waɗansu ko sun gama hijirar iri biyu, sun yi hijira zuwa Habasha, Annabi ya tura su, kuma sun zo sun yi hijira zuwa Madina kamun yaƙin Khaibara suka dawo. To su waɗannan su ne lamba na farko sahabbai. Daga su kuma sai waɗanda suke na bai'atul ridwani, wato hijira bayan hijira tana da shekara 6. To daga nan kuma har lokacin fatu Makkata, shekara ta 8 kenan, tsakanin shekara 2. To wannan kuma bayan fatu Makkata kam kuma har ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda Annabi ya gan shi ko da jinjiri ne aka kawo shi Annabi ya gan shi, to shikenan wannan jinjirin ya zama sahabi. Komi girman wali, darajarsa ba za ta kai wannan mutumin da Annabi ya gan shi yana jinjiri ba. Ba wai yayi jihadi ko ya ji wa'azin manzon Allah, Annabi ya gan shi kurum yana musulmi, to darajarsa ba ta yin daidai da kowane waliyi ma balle wani mutum. To lamba na farko dai Abubakar, sai Umaru, sai Usmanu, sai Aliyu. Abubakar shine na farko, dukkan duniya ta yadda na Ahlus Sunna, Abubakar shine farkon shugaba, shine shugaban sahabbai gabaki ɗaya a wajen Ahlus Sunna. Daga shi sai Umaru, daga Umaru sai Usmanu ko Aliyu. Nan kan babu laifi in ka gabatar da Aliyu ba kai laifi ba, amma in ka gabatar da Umaru akan Abubakar kai laifi. Amma Usmanu in ka gabatar da shi akan Aliyu ba kai laifi ba, Aliyu ka gabatar da shi kan Usmanu ba kai laifi ba, domin Aliyu ne aka fara kira ranar zaɓe, Dan wani abu ya dan tangarda wajen ba da amsa, sannan aka kira Usmanu aka naɗa shi, bayan Usmanu ko aka naɗa Aliyu. Saboda haka suka duk wanda ka gabatar daidai ne. To daga su sai sauran mutum shida daga cikin asharatul mubasharatu. To daga su kuma sai darajar mutanen Badar, daga su sai bai'atul Ridwan, daga su sai waɗanda suka zo kamun fatu Makkata, daga nan kuma bayan fatu Makkata. Lokacin da Sayyidina Abubakar yake halifa, idan an samo dukiya raba mutane yake daidai da daidai. Sayyidina Umar ya ce ni dai wannan lamari da kake yi ni da ni ne ba haka zan yi ba. Yaya mutumin da shekara da shekaru muna tare da shi, wahaloli duk da shi muka sha, in an zo raba abu a haɗa shi da wanda da shekaran jiya da su muke faɗa yau sun zo musulmi? Ni kan ba zan yi haka ba. Yace ni ba ruwana, kowane musulmi a wurina daidai yake dan uwansa, in Allah zai fifita su sun je lahira Allah ya fifita su. To da lamari ya kawo hannun Sayyidina Umaru, shi ba haka yayi ba. Da haka in an kawo ganima ko raba dukiya wa sahabbai, wato abin da zai bai wa matan manzon Allah ya ba su 25,000 biyar kowace, ya ba Abbasu 25,000 biyar, sauran waɗanda suke na Badar a ba su 5,000 5,000, duk wanda yake sahabin Badar ne 5,000 5,000, matarsa 2,500. Sai aka ba Hassan 5,000 ɗin, ba na Badar ba ne, amma aka ba Hussein 5,000 ɗin, ba na Badar ba ne, aka ba Umar ibn Abi Salma 5,000, aka ba Usama ibn Zaid 5,000. To a nan wanda bai je 3,000 ake bashi, wanda ba na Badar ba ne. To sai su Abdullahi Ibn Umar, ƴaƴan Sayyidina Umar, sai suka zo wajen babansu da sauran manyan ƴaƴan sahabbai, suka ce mun gane abin da yasa aka fifita mutanen Badar da matan manzon Allah da Abbas. To su waɗannan da Hassan da Husaini mun gane saboda ƴaƴan manzon Allah ne, jikokinsa ne, shi yasa aka fifita su akan mu. To da Umar ibn Abi Salma da Usama ibn Zaid su kuwa iyayensu ne suka fi iyayenmu ko yaya? Sai na ce haka ne, shi dai Umar ibn Abi Salma uwarsa matan manzon Allah ce, kowannen ku ya kawo uwarsa ta zama daidai da matar manzon Allah in daidaita kuɗin ku. Shi ko wannan Usama ibn Zaidin dan Zaidu ne, ana kirari, ana masa kirarin a hibbu rasulillah Ibnu hibbi rasulillah, masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah, dan Zaidu ne Ibnu Harisa, uwarsa Ummu Aymana. Tun manzon Allah yana da shekara 6 da ita aka tafi aka raka ma'aifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta rasu a Abuwa. Ummu Aymana ita ta dawo da manzon Allah ta goye shi kamun ya koma hannun kakansa. Saboda haka take da wata martaba ita Ummu Aymana uwar Usama ibn Zaidin. To sai yake to ku kawo mini kamanni irin nasa. Sannan daga bai'atu Ridwan su kuma sai a ba su 3,000 3,000, wanda suka zo a kamun fatu Makkata a ba su 2,000 2,000, wanda suka zo ba fatu Makkata a ba su 1,000 1,000. To da haka yake raba albashi akan martabobinsu na rigaye, wato as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا من بعد.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولي بعض في كتاب الله إن الله بكل شيء أليم. والذين آمنوا من بعد, haka ma waɗanda suka yi imani bayan waɗanda aka ambata, wa hajaru suka yi hijira kamun fatu Makkata, wato daga shekara ta farko ta hijira har zuwa shekara ƙarshen shekara ta bakwai ta takwas, to wannan har zuwa Sha'abana har zuwa Ramadanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe fatu Makkata. Amma daga shekara ta takwas idan mutum ya taso daga Makka a cikin Shawwal ya je Madina, ba za a ce masa muhajiri ba, an riga an gama. Wato kamar dai mutum ya azumi a cikin Shawwal, ba yi azumi cikin Ramadana ba, ba za a ce ya yi azumi cikin Ramadana ba. To wannan min badu kenan bayan an yi fatu Makkata. Wallazina amanu min badu wa hajaru, sun yi hijira, wa jahadu ma'akum, suka yi jihadi su ma a cikin jihadin da ya saura, ma'akum tare da ku, fa ulaka su ma waɗannan minkum naku ne, Na cikin ku su ma sahabbai ne masu daraja ne, wa kullum wa'adallahu al-husna, amma ba su kai na farkon ba. Wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma kufu laka minkum wa ulul arham ba'dhum awli ba'd fi kitabillah. To daga yau maganan wanda yayi hijira zai gaji wanda yake dan uwansa ne wanda bai hijira ba, ko kuma muhajiri zai gaji dan uwansa balansare wanda aka hada su ƴan uwantaka. To daga yau wannan na tsaye da wannan hukunci, na mai da ulul arhami ba'dhum awli ba'd fi kitabillah. Yanzu kan nace kowane mutum zai gaji danginsa ne, wato tunda an kai hijira aka gama, to kowa zai gaji danginsa ne, ba maganin hijira, an riga an la hijira ba da fati, tunda aka yi fatu makkata babu sauran hijira, hijira ta kare, kowane dangi zai gaji danginsa ne. Wato lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla min aw kathur nasiban mafruda. To wannan shike rubuce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, a cikin suratul nisa'i. Yanzu da shi za a yi aiki, wancan an aje hukuncinsa ya zama mansuhi. A walul arhami nan an yi amfani da ulul arhami na luga ne ba na fuqaha'u ba. Ulul arhami a cikin luga su ne dangi, dangin mutum magadansa ko waɗanne ne. Kama ulul arhami a wajen fuqaha'u masu raba gado, masu ilimin fannin raba gado, ulul arhami wato mutane ne danginka ne amma ba sa gadonka, ba asaba ba ne su, ulul arhami ne, kaman kawunan mutum da ‘ya'yan kawuna da yafin da mutum da ‘ya'yan ƙyasta ta mata da sauran waɗannan gasu dangi makusata amma ba su da gado, sun kai wajen 30. To amma a cikin mazhabobi akwai waɗanda suka ce to tun da yake waɗannan mutane abin da yasa suke gado saboda sun haɗa ƙarfi guda biyu ne, ga ƙarfin musulunci ga ƙarfin zumunta, ta haka suke gado. To yanzu in an neme su an rasa fa, sai ‘ya'yan ‘yar mutum ko iyafendonsa ko kawunsa ko gashi dai makusaci amma baya gado, ko ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa wanda suke uwa ɗaya, gashi makusaci ne amma ba gado. To in an ka rasa waɗancan, maimakon a hana su, kowanne a jawo shi kusa, wanda ya mai da shi baya gado din a gina shi a mai da shi namiji, to shi kenan shi yayi gado domin yana da zumunta fiye da sauran musulmi tsakaninsa da marigayi din. Saboda haka ana gudar da gado, ana gudanar musu da gado a wasu mazhabobi, saboda hadisin alkhalu warisu man la warisa la. Akwai hadisin cewa kawu magajin wanda ba shi da magaji ne. To shikenan sai ulul arhami ɗin nan na fuqaha'u sai a saba musu mashiga, kowanne sai ya tsaya a matsayin dan uwansa. Yar ya ta mata, to dan ya ta mata bai da gado, to shikenan sai a dawo da shi, sai a bashi gadon uwar, rabin dukiya kenan zai gada. Kowanne a jawo shi, a dubi wanda ya shigo da shi, a naɗa shi ya zama namiji, sai ya gado tare da sauran ƴan uwansa ulul arhami. Ba'dhum awliya ba'dhin fi kitabillah, wannan sun zama su ne magadan juna a cikin littafin Allah yadda muka karanta a cikin suratul nisa'i. Wallahu shi Allah bi kull inna Allah sani Allah bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai da komai ne, sai ku bi hukuncin da ya ajiye muku. Wannan nan suran nan ta ƙare, wanda ta sauka hijira tana da shekara 2, azumin shekara ta 2. Za mu shiga wata sura kuma wadda ta sauka bayan hijira tana da shekara 9, amma ga su haɗe ko bismillah babu tsakaninsu, ita za mu shiga yanzu.
سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Wannan sura ita ce ake kiranta suratul taubati. Abin da yasa ake kiran suratul taubati, laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin walan sai allazina tabu fi sa'ati usrati. To wannan shi yasa ake kiranta suratul taubati. Allah ya karɓi tuban waɗanda suka yi jinkiri ga barin zuwa yaƙin Tabuka. Allah ya karɓi tubansu. Har ma wa ala salasati allazina khulifu, har ma mutanen da aka dakatar da tubansu, su ma yau an karɓi tubansu.
Da aka zo farawa sai aka fara da wanda bai taɓa yin laifi ba, don su mutane su ji daɗi, an haɗa su da annabi cikin magana ɗaya. Aka ce laqad taballahu ala nabi, Allah ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan muhajirai da lansaru, har ma mutane guda uku na wanda aka dakatar da yau an karɓi tuban su. To shine yasa aka kawo suran da surar Taubati. Ita wannan sura tana da aya 130, ita ce sura ta ƙarshe a saukan surori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ita da iza ja'a nasrullahi. Aya kuma ta hukuncin gado ita ce wadda ta sauka a ƙarshe, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Ku aya wadda sauka ta ƙarshe gaba ɗaya a cikin rayuwar manzon Allah saura kwana 6 ya bar duniya, ita ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat hum la yuzlamun. To wannan sura ba ta da bismillah. An yi maganganu guda huɗu akan rashin bismillah ta. Magana ta farko aka ce ai surar da yawanta kamar surar Bakara take, sai aka yanke, aka yanke, aka yi nuskan sauran aka rage. Surar Bakara tana da aya 285, wannan yasa da aya 130, to sai aka yanke sauran aka bar wannan 130 din. Saboda haka rabin da ya tafi shine ya tafi da bismillah din wanda aka shafe. Magana na ɗaya kenan. Magana ta biyu aka ce a'a, ai dama ka'idar Larabawa ne, idan za a tada alkawari na aminci, akwai alkawari na amanan zaman lafiya tsakanin kabila da kabila ko tsakanin gari da gari, in za a warware amanar to ba a sa bismikallahumma. In za su rubuta wasiƙa ko alkawari sukan sa bismikallahumma. To in dai na warware alkawari ne, na nuna cewa alkawarin da muka yi ya karye yanzu daga yau babu shi, to ba sa rubuta bismikallahumma din, haka suke bari su rubuta haka. Saboda haka ne Allah ya gudanar musu akan al'adar su. Wannan sura ta zo ne don ta jefar da alƙawuran tsakanin annabi da kafirai, daga yau babu su, amma an ba su damar wata 4 ba za a yi musu komai ba daga nan zuwa wata 4, amma bayan wata 4 duk inda aka gansu ko musu musulunta ko a kashe su. Sai dai wanda aka yi alkawari da shi na wasu watanni kaman Banu Kinana, wanda ake da alkawari da sauran wata 9 alkawarin ya ƙare, wannan sura ta zo, to su sai an cika ta musu alkawarin su tunda ba su warware alkawari ba. Wanda yake da alkawari bai kai wata 4 ba an bashi har wata 4, amma wanda na sai wuce wata 4 shikenan magana ta ƙare. Wanda kuma babu alkawari tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kam daga Almuharram ya ƙare, jinin sa ya halatta, ko ya musulunta ko jinin sa ya halatta. To wannan kenan magana ta rashin sa bismillah, cewa ai dama ka'idar Larabawa ne in za su rubuta maganan warware alkawari tsakanin kabila da kabila ba sa rubuta bismillahumma. Magana ta uku, an tambayi Sayyidina Ali ya ce a'a, ai Bismillahir rahmanir rahim yana nuna amana da rahama da zaman lafiya. Wannan sura ta zo ne da zare takwabi da jefar da alƙawura da halatta jinin kafirai in ba su musulunta bayan wata 4. Saboda haka aka nuna tun da farko ba bismillah balle a ce akwai tausayi ciki. Abdullahi ibn Abbasin ya tambayi Sayyidina Usman, magana ta huɗu ta ƙarshe kenan. Ya tambayi Sayyidina Usman wanda shine shugaban hada Alqur'ani a zamaninsa, rubutawa ta biyu, don an rubuta Alqur'anin sau biyu ne. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in Alqur'ani ya sauka, in ya karatun ya zo da Bismillahir rahmanir rahim, to an san sabuwar sura ce ta sauka, sai a ajiye ta kaman fayil. To wataran in wasu ayoyi sun zo, annabi yakan ce a sa ayoyin nan ko ayan nan ko kalmomin nan a cikin surar da ake ambaton abu kaza, sai a sa. Har rayuwarsa ta kare haka abin yake, ba za a rufe sura ba. Shi ke nuna inda ake sa ayoyi, shi ke nuna inda ake aje surori. To haka abin yake har lokacin da ya bar duniya, ko babu Qur'anin a rubuce a haɗe, wayannan sun haddace kaza, wannan sun haddace kaza, wannan yana rubuce da abu kaza. Wanda suka haddace Qur'anin gaba ɗaya ba su yi mutum takwas ba, wanda suka haɗa duka gaba ɗaya. To amma akwai Abdullahi Mas'udin ya haddace amma bai sa uzai guda biyun nan ba. Akwai Ubay ibn Ka'abin, a cikin Qur'aninsa akwai Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika, wanda muke karanta da asuban nan, surori ne guda biyu. To shi Abdullahi ibn Mas'udin sai ya zama akasin Ubay ibn Ka'ab.
Ibn Mas'ud ya ce abin da yasa ba zan sa kula uzai cikin Qur'ani ba, ai addu'a ce aka kawo manzon Allah, kuma dukkan addu'o'in manzon Allah sai mu sa mu ce Qur'ani ne, addu'o'i ne. Sauran sahabbai suka ce a Qur'ani ne. Shigo baynu Ka'abin Allahumma inna nasta'inuka da annabi ke karantawa bayan an halakar masa da sahabbansa a Biru Muna, ya ɗauke su kaman surori guda biyu. Sahabbai suka ce addu'a ce, kunuti ne annabi yake a Qur'ani ba ne. To wannan shine irin bambancin da ke tsakani. To da annabi ya bar duniya kowa yana riƙe da abin da yake hannunsa. Ana nan, ana nan, Abubakar ya zama shine shugaban musulmi. To sai aka je yaƙin ridda aka kashe mahaddata wajen mutum 30. Sai na Umar ya zo ya ce, ya shugabanmu, khalifa manzo Allah, ka ba da umarni a rubuce Qur'ani a ɗaure shi a ajiye saboda tarihin masu zuwa. In fa Qur'anin nan yana haddace ne a zuciyoyin mutane, an kashe su an rasa Qur'ani kenan. Saboda haka na baka shawara kai haka. Yace a'a, ba don kai ne ba, da wani ne ya kawo min wannan shawara da ya ga abin da zan yi da shi. Abin da annabi bai yi ba, bai yi umurni a yi ba, mu mu zo mu yi. Yace wallahi huwa khairun, wallahi alheri ne, wallahi alheri ne, wallahi alheri ne. Tashi ka bani wuri. Sai to Allah ina roƙonka, yadda ka buɗe mini ƙirji na ka sa mini wannan shawara, shi ma ka buɗe kirjinsa ka sa masa wannan shawara. Sai ya tafi. Jimawa sai ce a kira mini Umaru. Gaskiya abin da ka faɗi na fa gaskiya ne, lalle ya kamata mu yi haka, lalle ya kamata mu yi haka saboda mu kiyaye alqur'anin nan ba, ya kamata mu yi haka. To yanzu a cikin marubuta wane ne kaga wanda zai dace mu sa shi mana wannan aiki? To akwai wanda suka taɓa rubutu wa manzo Allah mutum wajen 30 da wani abu, wasu suna kai su har 36. Aka ce yanzu abin wanda ya fi rubutun wahayi babu kamar Zaid ibn Sabitin, saurayin nan balan sare makwabcin annabi, mu kira shi mu dora masa wannan aiki. Da kira shi aka gaya masa, ce a'a sannun ku manya, annabi bai ce a tara alqur'ani a daure a ajiye ba, yanzu lamari ya dawo hannunku, shine za ku yi abin da annabi bai yi ba. To ni da za ku sa ni tattara duwatsun Madinan ɗauka ya fi mini sauƙi akan ku sa ni abin da annabi bai sa ni ba. Sai ya tashi kuka ce to Allah da ya buɗe mana ƙirji ya sa mana wannan shawara, kai ma ya buɗe ƙirjin ka ya sa maka. Shikenan. Sai ainihin sai ya sake dawowa shi Zaid ibn Sabit, ya ce ah, wannan shawara duka faɗa lalle fa gaskiya ne, ya kamata a rubuta Qur'anin nan a tara ajiye shi. To sai aka yi zartar da shawara tare da yardan dukkan sahabbai, duk kowane mutum mahaddacin wani abu na Qur'ani ko wanda ya rubuta wani abu na Qur'ani, ko a allon kafaɗan saniya ne, ko a ƙashin haƙarƙarin raƙumi ne, ko a tankar dabino ne, ko a dutse gogagge ne, ko duk abin da ya rubuta, ko a fata ya kawo. To in ka kawo karatu sai a tambayi mutane, kun tabbatar wannan Qur'ani ne? Eh, mun tabbatar. To in an rasa shaidu har guda biyu aka rasa shaidu har guda biyu aka rasa, to ba za a rubuta ba, sai an samu shaidu guda biyu. To a cikin wannan da kyar aka hada Qur'anin ta wannan hanya, da aka hada shi sai wani ya kawo laqad ja'akum ayoyi guda biyun nan, ayoyi ne na Makka amma za a sa su cikin suran Madina yanzu. Yace wannan karatun Alqur'ani ne annabi yake karantawa. Aka nemi mai shaida aka rasa. Sai da aka nemi mai shaida aka rasa, sai ya ce to ni annabi ya taɓa tsaye da ni akan matsayin shaida guda biyu, ku yarda da wannan, ku karɓi wannan karatu ku sa. Sai suka ce ina wanda yake maka shaida annabi ya tsaye da kai shaida mutum biyu? Sai aka zama mu ma mun ji, mu ma mun ji, mu ma mun ji, an tabbatar da cewa annabi ya taɓa kafa shi shaida mutum biyu. Abin da ya faru, annabi ne ya sayi doki a kasuwa bashi, mai doki ya biyo shi gida ya zo ya karɓi kuɗi. Ana tafiya, ana tafiya, tsakanin annabi da mai doki sai yayi nisa, mutane suna tayawa har aka ruga wa doki kuɗi fiye da yadda annabi ya saya. Sai mutum yana ce, bawan Allah, in fa ba za ka saya ba zan sayar da doki na. Ta yaya ba za ka, na riga na sayi doki, ka ce wai in ba zan saya ba? A'a, ni dai ka ce in bi ka gida za ka sayi doki, bawan Allah, in ba za ka saya ba ni zan sayar doki na. An ruga masa kuɗi fiye da yadda annabi ya saya. Sai aka tsaya ana jayayya, shi ba kauye bai san annabi yake magana da shi ba. Sai ya ce a ba haka ba ne, ni dai ka ce in bi ka gida ka saya. Annabi ce a'a, na sayi dokin ka, na ce ka biyo ni in biya ka kuɗi. To ba shaida ce. To shin ai addinin ku yana cewa komi sai da shaida, to yanzu ina muka yi wannan magana da ina shaidar ka? Sai Huzaifa ya zai ce ni ina nan aka kulla cinikin, ni ina nan aka kulla cinikin, ni kai ka sayar masa ya bi ka, ka bi shi gida ya ba kuɗi, haka aka yi, ina nan aka yi. Annabi ce to shi dama shaida mutum bi ake nema, ba na bi, to kai na kafa ka kai ne shaida Kai mutum ɗaya ne, amma shaida mutum biyu na tabbatar maka. Aka je gida aka biya mutum baƙauye kuɗin dokinsa ya tafi. Sai Annabi ya kira shi, lokacin da muka yi cinikin nan baka nan. Qur'an an riga an haddace buƙata, sai mai da shi hannun matar manzon Allah Hafsa, wanda ita kadai ce ta iya rubutu cikin matan manzon Allah duk. Matan manzon Allah ba su iya rubutu ba, sai Hafsa ta kadai ta iya rubutu. Amma Aisha akwai ilimi, ba ta rubutu, mijinta ba ta rubutu ita ma. To sai ya zauna hannunta har zamanin Umar ya wuce ba a buƙata, da ka ake karɓar kamar yadda ake karɓan tahiyya. To za na Usman sai aka soma a ƙasashe, karatuna ya fi naka, kai karatuna ni na Ibn Ka'ab ne, ni na Abdul Mas'ud ne, ni na wani ne. To sai wani zai ba da shawara wa Amirul Mu'minin, wato sarkin musulmi na wannan lokaci da Usmanu, ya kamata ka kira taro ka rubuta Qur'ani na gwamnati a aika wa duniya, in an gan shi za a daina jayayya. Shine sai na Usmanu ya kira wa taro, bai suka yarda, kowa ya kawo Qur'anin da yake hannunsa a tabbatar da Qur'ani guda ɗaya. Sai ya sake Ibn Sabitin din ya waɗansu mutane ce ku je ku haɗa kai ku rubuta Qur'ani guda ɗaya, sannan a wace rubuta shi ya zo guda bakwai ko takwas a raba duniya. In kun da jayayya wannan abu da sin ake rubutawa ko da sadi, to mutanen Quraysha in sun ce su da sadi suke rubuta ba da sin ba, to kusa su domin Qur'anin a garin su ya sauka. Idan wani abu na takuri ne ko taguje, in mutanen Makka sun ce su a wurin su taguje ne, to rubuta taguje ba da taku ba, kamar yadda tabut wanda su Larabawa suna rubuta tabu da takuri, amma mutum Makka taguje suke sawa, aka rubuta shi da haka. To da haka Qur'ani ya zauna aka rabar da shi wa duniya. To sai Abdullahi Mas'udi ya tambaye Sayyidina Usman, ya ce ranka buɗe, ina tambaya, yaya aka yi Suratul Anfali sura ce mai ayoyi kaɗan, 76, kuka zo kuka sa ta tsakanin surori masu ayoyi daga metan da wani abu, daga 100 wani abu a cikin surori masu ɗaruruka? Domin surar da aka fito wato shigo Lamfali tana da ayoyi da yawa, ayoyinta 106 ne. Wannan surar da za shigo ayoyinta 130 ne, ita ko ta tsakanin su ayoyinta 76 ne. Yace ya aka yi aka sa sura tsakanin manyan surori? Yace haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke nuna mana inda muke waje kowane karatu da kowace sura. Sai ya bar duniya bai nuna mana inda zo mu sa Lamfali ba. Sai muka duba mu kissar Lamfali tana kamar kissar Bara'a, sai muka sa Lamfalin a wurin, muka bar fili tsakanin su, kada mu sa bismillah, watakila ba haka ba ne, kuma kada mu raba su, watakila ba haka ba ne. Shi yasa mu ta muka bar fili tsakanin mu sa bismillah ba. Idan mutum ya ce surori ne guda biyu a haɗe, to haka ne. In kuma ta ce a sab'u wal ba ta cika su an haɗa da Tauba, to sai ta sura guda ɗaya daga Lamfali ta zama sura ɗaya. To dalilin rashin sa bismillah a wannan sura, bara'atun min Allah wa rasulihi lillazina ahadtum min al-mushrikin. Ubangiji ya aiko da takarda daga gare shi zuwa kafirin Makka, abin da takarda ta kunsa, daga yau ba ni ba ku, ba ni ba ku, na halatta jininku daga yau, ba ku zaman lafiya tsakaninku da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma na ba ku da wata 4, kowa ya je shawara. Wanda yake da wani alƙawari wanda ya fi wata 4 an rushe, wanda kuma yana da alƙawari amma bai warware alƙawari ba, to a bar shi har zuwa ƙarewar watanninsa, kamar na su Banu Kinana wanda tsoron alƙawarin su wata 9 ne. To amma wanda yake alƙawarin su bai kai wata Ba daga wata 4 alkawari ya ware. Wanda dama ba shi da wuri shi kuma daga watan wannan Muharram ya kare, shikenan magana ta kare. To wannan shine abin da wasiƙar ta kumsa, bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fatu Makkata shekara ta 8 cikin watan azumi, to yau ya zarce a cikin watan Shawwal yayi yaƙin Hawazin da yaƙin Hunain, dawo Ji'rana yayi umrawa, ya koma gida cikin tsakanin ƙarshen Zulqa'da farkon Zulhajji, ya zauna wata 7 a gida, shine Al-Muharram, Safar, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, sai ya fita yaƙin Tabuka. Da ya je Rajab ya dawo cikin yaƙin Tabuka ƙarshen watan Sha'ban zuwa Ramadana, sai ya ce yana so yayi haji bana, amma kuma baya so ya ga mutane suna dawafi tsirara, baya so mutane suna dawafi tsirara yadda mutan da suke yi ɗin nan. To da ya fito maka ya naɗa sarki sunansa Attab ibn Habib. Attab shine yayi haji na wannan shekara ta bara, shekara ta 8. To bana shekara ta 9 ɗin nan, to sai ya sayyidina Abubakar ya ce zai shugabanci musulmi a maimakonsa, yayi hajji a maimakon Annabi sallallahu shekara ta 9. Wannan shekara a watan Zulqa'ida ne aka yi hajji, kaman saboda nasi'a wace yi kullum suna rigewa suna ƙara suna rigewa suna korawa. To shekara sai ta zo akan 9 ga watan Zulqa'ida ne bana za a yi hajji, baɗi kuma 9 ga watan Zulhajji ne za a yi hajji. To sai Allah ya sa abin ya dace, a baɗi ɗin Annabi ne zai zo ya yi hajji. To daga baɗi ɗin kenan ba za a sake tada hajji ba daga 9 ga watan Zulhajji. To sai na Abubakar sai ya tafi da wannan aika, shine Amirul Hajji, Annabi ya masa wasiya ya sallame shi. To an riga an kawo wannan sura, aka ce a je a karanta musu farkon sura wajen aya 40, a gaya musu alkawari an warware. To bayan ya naɗa Abubakar ya tafi, zai aika da wannan alkawari, sai ya ga al'adar Larabawa in an kulla alkawarin zaman lafiya, ranar da za a warware shi, to wanda ya kulla shi da kansa ne zai zo ya warware ba wani ba, ko kuma wai na jikinsa na jininsa. Abubakar shi dangin Annabi ne, amma suna haɗuwa ne can wajen Murra, shi don Banu Taimin ne shi, amma Aliyu Banu Hashim ne, babansa da baban Annabi shaƙiƙai ne ma. Saboda haka kuma yana auren ƴar manzon Allah, jikokinsa su ne ƴaƴan manzon Allah, sai a ga ta wajen jini shi Ali shi ya fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kafiran Makka sun gan shi, in ya ce ya zo da maganan warware alkawari daga mai gidansa, za su yarda. Amma in ba annabin da kansa ba, ba wani mutum kamar na jininsa kamar Ali, ba za su yarda ba. Kamar misalin ne a rubuta wata doka da stamfin gwamnati da irin abin nan na alaman gwamnati na letahidin da ake tsuntsun nan da dawakin nan, an rubuta an tabbatar, sai ko wani mai ikon da wannan mai ikon da yayi wannan din sai ya sake rubuta wasiƙa, amma ba sitamfi ba wannan tsuntsu da dawakin, ya ce ba kamar Abubakar shi wakilin sai cikin harkar addini danginsa, amma mu ne sanki ne tunda Banu Taimin ne shi wajen Murra suke haɗuwa. To saboda haka ne aka aiki Sayyidina Ali ya je da wannan ayoyi, wannan farkon wannan sura, ka je ka bi shi ka karanta wa mutane waɗannan alƙawura a filin haji, wurin tarwiya da filin haji da kwanakin Mina, ka karanta mutane daga bana duk wanda yake da alkawari tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai kai wata 4 ba, shi wata 4. Wanda yake da alkawarin ba a kayyade ba, an ba shi wata 4. Wanda yake da alkawari kayyadadde amma bai warware alkawari ba, to shi kam za a ba shi dama sai watanninsa sun kare. Wanda ba shi da alkawari kuwa daga watan Almuharram ya kare, magana ta kare. To daga bana ba a yadda kafiri ya shigo Makka ba. Daga bana ba a yadda mutum ya yi haji, ya yi dawafi tsirara ba. Daga bana wato ana gaya muta duk wanda yake riƙe da wani addini wanda ba musulunci ba, to ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya biyo ta wannan hanya na addinin musuluncin nan. To wayannan su ne zaka je ka karanta mutane. Ya iso sai na Abubakar yana za a yi sallan asubahi, sai ya ji kukan raƙumin manzon Allah. Sai ce jama'a ku dakata, Ko Allah zai ba mu sallah da annabi ne? Domin na ji raƙumin sa yana kuka, ko ya yi shawara ne bayan mu ya biyo mu. Ku dakata. Sai ga raƙumin manzo Allah ga wani akai, amma ba annabi ba ne, tinna Ali ne. Yace to amirun anta au mamurun, kai ne aka sake nadawa sarkin mu ko kai mai bi ne, ni ne sarkin alhazai kaman da? Yace ani mai bi ne, aiki aka dora mini, kaji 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 kaji. To shikenan. To har aka je hajin aka dawo, sai na Ali yana bin Abubakar sallah, inda dukkan wata magana wanda ba haka ba cewa Abubakar shi shugaban sahabbai, wannan shine tabbatacce, shi annabi ya nada, Aliyun da aka nada shi ya bi shi sallah har suka je suka dawo. To wannan shine za mu shiga yanzu. Ya je ya karanta waɗannan alƙawura duka gabaki ɗaya kamar yadda aka umurce shi. Bara'atun min Allah wa rasulihi, wannan wato wannan wasiƙa ce daga Allah da manzonsa zuwa dukkan kafiri daga bana, daga yanzu ba ruwan Allah da kafirai, an halatta jinin su bayan wata 4. Ilal ladzina ahadtum, zuwa ga mutanen da kuka yi alƙawari da su, minal mushrikina, daga cikin arna wanda kuke da alƙawari ba yaƙi, to shikenan ga takardan tada alƙawari ta zo, za a yi sabon alƙawari kenan.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin. Amma an ba ku notice, an ba ku daman wata 4 za ku yi ta yawo duk inda kuke so ba mai taɓa ku. Wata 4 za ku yi yawo lafiya lau ba mai taɓa ku, amma daga wata 4 sun ƙare, ko ka zaɓi musulunci ko ka zaɓi takwabi, magana ta ƙare. Fasihu ku yi yawo arba'ata ashhurin, wata 4, wa lamu ku sani annakum ghairu mu'jizillah, duk inda kuka tafi ba za ku tsere wa Allah ba. Wa anna Allah, Allah yana nufin shi Allah mukhzil kafiri da zai kunyata kafirai ne daga wannan karo, magana ta ƙare. Wato wannan abu lokacin da Allah ya aiki annabi, abin da ya fara ce masa ikra, kai karatu nasa na kansa kenan. Daga baya sai ya ƙara masa ya ce wa anzir ashirataka alaqrabin, ka kira danginka makusata kai musu wa'azi. Hawa na biyu kenan, dangi makusata. Ya kira dangin makusatan ya yi musu wa'azin abin da ya faru tsakaninsa da Abu Lahabin ya faru na tabbari da Abu Lahabin ɗin nan. To daga baya sai aka ce kai fasda bima tu'mar, faɗi abin da aka umurce ka faɗa wa kowa da kowa. Ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ya ayyuhan qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an, ga yawa duniya kai manzon duniya ne gaba ɗaya daga Allah mai duniya mai sama da ƙasa. To daga nan yanzu abin da ake nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saura shekara 1 ya rasu da wata 3. To ana so ne a share ƙasar sa kam ta zama ba kafirci, ko da kafirci zai saura dai to ya saura a wata ƙasa banda ƙasar da aka haife shi, wanda Allah ke kewa ƙasarsa ce. Domin Ubangiji yana cewa innama umirtu an abuda rabba hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay. To ƙasarsa ce, ƙasar da aka haifi annabinsa ne, ƙasar da aka saukar da Qur'aninsa ne, yana so kamun dai annabi bar duniya ƙasar kan ba kafiri ba kafirci. Saboda haka aka zare takobi aka ba su daman wata 4, ko ka mutu ko ka zama musulmi. To wannan shine dalilin saukar da wannan ayoyi masu zafi akan kafiran Makka, don a gama da kafirci kafin manzon Allah ya bar duniya, sai dai aka kafirci a wata ƙasa ba a Makka ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yattabi'u dinani fi jaziratil arab, ba yadda za a yi addini biyu a wannan ƙasa tamu. Saboda haka ne yanzu kowane gari kowace ƙasa ka je za a ga masallaci kaga coci, banda ƙasar Makka ba ne kai ga masallaci ga coci ba zai yiwu ba. Sai dai mutum ya kunshe kafircinsa a zuciya ba, ya ga mutane shi musulmi ne, amma wane shi ya bayyana kafirci. Sai dai bako wanda aka yi alkawari da shi kamar yadda ke rubuce, bakon da aka yi alkawari da shi zai komai a cikin alkawari, kamar yadda ambasadodi na kowace ƙasa da kowace ƙasa suna nan suna zuwa, amma ba za su shiga Makka ba kafiransu. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna la mukhzil kafirin.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu, fa in tubtum fa huwa khairul lakum, wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, wa bashshir alladhina kafaru bi'adhabin alim. Bara'atun wa adhanun, wato gaba da an yanke tsakaninku da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yanke igiyoyin kowane alkawari tsakaninsa da kafirai, kuma ga sanarwa, azanun sanarwa min Allah wa rasulihi ila nas, zuwa ga dukkan mutane, yawmal hajj akbar, a filin babban filin Arfa, ranan haji babba. Ranan haji babba anan cewa tunda ake haji ba a taɓa samun haji wanda babban mutum musulmi kaman Abubakar ya yi jagoran hajin kaman bana ba, ya zama alhajjul akbar, ko kuma baɗi lokacin da Annabi zai zo shine alhajjul akbar, ko kuma a'a, ai Laraba suna kiran umra ƙaramin haji, to wato babban haji shine hajin jifa da yanka da dawafi da sa'ayi da dawaful qudumi da dawaful ifada kenan. Yawmal azanun sanarwa min Allah wa rasuli ila nas, zuwa ga mutane, yawmal hajji akbari, ranan babbar sallah, babban haji kenan, wato ranan da ake yanka layya, domin rannan ne ake yawancin ayyukan haji. Jiya Arfa shine dukkan haji a Arfa yake, amma babban haji ranar babbar sallah, domin ranan ne ranan da za a yi ayyukan haji masu yawa. Jiya dai zama aka yi zikiri, shine alhajju Arfa. To amma yau ne ranan ayyukan haji, ranan aski, ranan jifa, ranan yanka, ranan dawaful ifada ga wanda yake da ikon yi. To yawmal hajji akbar, a sanar da mutane daga yau annallah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu bari'un minal mushrikina. Daga yau a gaya mutane Allah ba ruwansa da arna, ya saki jininsu, ya halatta jininsu. Annabi ma ba ruwansa da arna, ya rabu da su, ya halatta jininsu bayan wata 4 ko kuma bayan cikin alkawarin wanda suke riƙe da alkawari. To anan nan ne aka fara soma wani abu mai kama da wasali. A zamanin Sayyidina Ali, duk abubuwan da muke faɗi zamanin Abubakar ne, zamanin Annabi ana rubutu, zamanin Abubakar ana rubutu, zamanin Umaru ana rubutu, zamanin Usman ana rubutu, babu ƴaƴa ba wasali fa, haka rubutu ne gaban boko. To sai aka so ɓatawa, wani yana jin wani yana karatu bari ummi annala bari ummi mushrikina, to bai ce wa rasuluhu ba sai ce wa rasulihi. Sai wani mutum ce kai kai kai, Allah ba zai faɗi haka ba, ni dai ban yi karatu ba amma na san larabci, Allah ba zai faɗi haka ba. Sai aka je waje sai na da aka ga masa, a lalle ya kamata Qur'ani na ai wasu alamomi, a jama'a sun yawa, ai wasu alamomi da zai kiyaye mana shi. To sai aka nemo Abul Aswad Duwali, babban almajirin Sayyidina Ali, ya riƙa cewa to riƙa duban bakina, in nace kaza kaza kaza, in nace kaza kaza. Nan ne aka so masa iskalu ma ashkala, wuraren da suke wada wahala duka a sa musu alamomi. Bari ummin mushrikina a sa wa rasuluhu, a sa dan ƙaramin wau akan lanjayen, ya zama ruhu'a kenan, farkon alamar ruhu'a. Bari ummin mushrikina wa rasuluhu wa in tubtum, daga yau Allah ya sanar da ku ba ruwansa da kafirai mushrikai, ba ruwansa da arna mushrikai, annabi ma haka, jininsu ya halatta. Wa in tubtum fa huwa khairul lakum, tunda an ba ku dama wata 4 ku je ku yi tanadi ku yi shawara, wallahi da kun tuba kun zama musulmi ya fi muku. Duk da haka dai Allah yana kiransu, ya ce ba ruwansa da su, ya halatta jininsu, amma ya ba su notice wata 4 su je su yi shawara. Allah ce da kun tuba da ya fi muku, cikin wata 4 da aka ba ku dama nan da kun tuba da ya fi muku. Wa in tuba wa khairul lakum, wa in tawallaytum, in kuka ki, wa alamu annakum ghayru mujizillah. In kuka ki tuba har wata 4 ya kare, to duk inda kuka shiga fa ba za ku tsere wa Allah ba, zai bi ku da takwabi. In takwabin manzo Allah bai same ku ba, zazzaɓi daga Allah ya same ku, ku mutu kuna kafirai. Wa annakum ghayru mujizillah wa bashshiril ladzina kafaru bi azabin alim. Ya Rasulullah, duk wanda bai tuba ba daga nan zuwa wata 4 su cika ko alƙawarin sa ya cika, Kai masa albishir akwai azaba mai raɗaɗi a gabansa, ko a hannunka kai da mutanenka ko a hannuna, Allah ke magana.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
إلا الذين آهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم أهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. Cewa jininsu ya halatta bayan wata 4 ɗin nan, banda fa waɗanda kai alkawari da su amal Hudaybiya shekara ta 6, to su waɗannan in ba su warware alkawari ba, sauran watanninsu da suka saura guda 9 nan suna nan, sai sun cika wata 9 ɗinsu, ba za a taɓa su wasu wanda suke da tsohon alkawari rubutacce na shekara kaza za a yi zaman lafiya yana nan, to saura wata 9 a ciki, to wata 9 su a bar su a ƙarasa musu waɗanda ba su warware alkawari ba. Amma duk wanda suka warware alkawari wata 4 ne dai kawai, wanda ba su da alkawari wata 4 ne dai kawai, wanda suke dama suna da alkawari amma bai kai wata 4 ba, to an cika ta musu wata 4 dai. Illa allazina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an, ba su rage muku komai cikin sharuɗan alkawari ba. A wata ƙira'a lam yanqudukum, ba su warware muku wani abu na alkawari ba, don saboda dama samun ɗigo ne yake bayyana tsakanin sadi da das. To lam yanqusukum da lam yanqudukum duka ɗaya ne in babu ƴaƴa, kuma fassaran sai zo ɗaya. Lam yanqusukum ba su rage muku komai na sharuɗan alkawari ba, lam yanqudukum ba su warware muku wani abu na alkawari ba, wa lam yuzahiru alaikum ahadan, kuma ba su taimaki dukkan wani maƙiyanku akan ku ba daga cikin sharuɗan kiyaye alkawarin kenan. Walam yuzahiru alaikum ahadan, to waɗannan mutane su kam fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim, ku cika ta musu alkawarin su har zuwa lokacin da aka ɗiba aka rubuta. Inna Allah yuhibbul muttaqin, ka riga ka san dai cika alkawari yana daga cikin tsoron Allah, to Allah yana son masu tsoron Allah, ku cika ta musu alkawarin su zuwa lokacin da aka ɗiba musu. Allah yana son masu tsoron Allah, labai da masu tsoron Allah.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Idan dai watannin nan na hajji sun fita, su ne dama Zulƙida, Zulhajji, Almuharram, to in sun fita to shikenan lokacin halatta jinin su yayi kenan, domin su ne al-ashhurul hurum din, banda Rajab wanda yake yana wani waje daban, salasatun surdun. Su waɗannan in sun fita, wanda ba da wani alƙawari rubutacce wanda ya wuce haka, to shi kam shi kenan magana ta ƙare. Bai zan salaka al-ashhurul hurum, in watanni masu alhurma wanda na haramta muku yaƙi a cikin su sun fita, faqtul mushriki, da ku kashe su kawai. Mun ba su dama wata 4 su tuba, sun ki tuba. To mun ce in ba su tuba ba, in watannin sun ƙare shi kenan jinin su ya halatta. In dai watannin alhurman nan sun fita, faqtulul mushrikina, ku kashe kafirai mushrikai, haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, wa khuzuhum, ku kama su, ku yi bayi da su, wahsuruhum, ku tsare su, ku hana su shiga da fita har su sha wahala su musulunta. Haisu wajadtu wa khuzuhum wahsuruhum waqudu lahum kull marsad, dukkan wata hanya ta shiga ta mashiga ƙasar Makka, to a sa mutane su kiyaye, su ga masu shigowa su san su wane ne, a tsaya a duba ko ina da ko ina. Saboda haka ne yanzu ma ka'ida ce ta duniya, kowace ƙasa A bakin iyaka sai akan tsaida mutane, wasu a ce musu immigration, wasu a ce musu custom, wasu a ce musu yan sanda, wasu a ce soja, suna duban wanda zai shigo wani iri ne, wani alheri ya kawo wa ƙasa, wani hatsari zai kawo wa ƙasa. Sai an duba an gani, in na mayarwa ne a ce koma, ba mu so kawo mana wannan hatsarin da kake ɗauke da shi, in na alheri ne shigo, in kana da ka'idar shiga. To shine wa khuzuhum wahsuruhum, ku kama su, ku tsare su, waqudu lahum kull marsad, ku tsaya musu a kowace hanya madakata wurin shiga ƙasar ku. Waqudu lahum kull marsad. To ta nan ne a gane wane ne din shi mutumin, wani iri ne, ina ya fito, menene halinsa. To shi wannan ayar ita ta shigo da dabarun yin passport. Domin kawai ka tsaya wani ya zo duk abin da ya faɗa maka ba sai ka yarda ba. To amma in akwai wata takarda rubutacciya ba ta wani ba wanda shi ya rubuta, wani wanda ya san shi ne ya rubuta shi, a wannan musulmi ne, ga addininsa, ga garinsu, ga inda aka haife shi, ga shekarunsa, ga sana'arsa. To shikenan. To inda wani sa hannun wani wakilin ƙasar a wata ƙasa ya yarda da wannan mutumin ya shigo ƙasarsu, ya sa su tamfi, to shine wannan ayar ita ce ayar passport da immigration da shiga ƙasa ko hana shiga ƙasa. Wa khuzuhum wahsuruhum waqudu lahum kull marsad, ku tsaya musu a kowace madakata, ku sa ido ku ga shiga da fita nasu. Fa in tabu wa qamus salat, amma in sun tuba, wa qamus salata suka yi sallah, wa atu zakata suka ba da zakka, fa khallu sabilam, shikenan sun zo wajen ku ƙyale su, ba faɗa tsakanin ku. To daga nan ne annabi ke cewa man qala li akhi ya kafiru faqad ba biha aduhuma. Musulmi in ya ga musulmi dan uwansa kafiri, to ya ƙaryata ayoyin Allah wanda ya ce dukkan wanda ya tuba ya zama musulmi, yayi sallah, yayi zakka, shikenan a rabu da shi, ya zama dan uwa ko da abokin yaƙi ne. Idan kafiri ya daga hannu ya sare maka hannu, ka daga hannunka wanda ya saura inda takobi sai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, to ba za ka sare hannun ba kuma shi nasa ya tsira. Ya sare maka hannu, hannunka ya faɗi, sai ka daga takobi zaka sare shi, ce la ilaha illallah, la, shikenan ba za ka sare shi ba, ya tsira, hannunka da ya faɗi amma shi nasa ya tsira tunda ya ce la ilaha illallah. Wannan kaidar musulunci kenan. Saboda haka ne dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yayi sallah, yayi zakka, shikenan ya zo musulmi wajen Allah. In akwai wani abu zuciyarsa ba shi da Allah, inna walimun bi zati sudur, Allah ne masanin abin da yake ɓoye a zuciya. Amma in kaga mutum ya kaji mutum ya faɗi la ilaha illallah, kaga yayi sallah, in mai yin zakka ne ya zakka, shikenan ba ruwanka, ya zama musulmi a wurinka. In yana da wani abu a ɓoye ba shi da Allah, Allah ne ya san abin da yake ɓoye a zuciya. Inna Allah sani Allah, in dai suka tuba suka yi sallah suka yi zakka, ku ƙyale su, sun zama ƴan uwa. Inna Allah sani Allah ghafurun, Allah ya yi musu gafara, rahimun, ya ji tausayin su, domin abin da duk mutum kafiri ya aikata cikin kafircinsa, daga ran da ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sau ɗayan nan ya tuba ya musulunta, kamun lokacin sallah yayi sai ya mutu, shikenan aljanna zashi, kafircin nan ya zo ya tafi a banza. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ji kanmu. Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu malamu. Allah saka shi wannan mu da alheri.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu da ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu sharrin makiya, Allah ya kiyaye mu sharrin nasara masu kin ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu sharrin su.
Amin.
Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, ya kiyaye mu sharrin masu bunna bam, dukkan sharruka Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya mu maza da mata, rayu da matattu. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatun mu da bukatun su, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Masu taimako mu cikin addini Allah ya taimake su. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Da salatul
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.